Idan ka tambayi mace me take bukata a soyayya, za ta ce kulawa. Idan ka tambayi saurayi shi ma me yake bukata a soyayya, zai ce kulawa. Kowa zai baka iya fahimtarsa da abin da ya fahimta game da kulawa, amma zai yi wahala ka samu precise answer. Kuma gaskiya ne, kulawa ta danganta, kowa da irin abin da ya ɗauka a matsayin kulawa da iya fahimtarsa. Kulawa yare ce wacce kowa da irin nasa. Idan ka yi magana da mutum da irin yaren da baya fahimta, zai yi wahala ka samu abin da kake so. Haka ma kai ma idan aka yi maka magana da yaren da baka ganewa, zai yi wahala a samu irin abin da ake bukata daga gare ka. Wannan bidiyon yana da muhimmanci ka kalle shi har zuwa ƙarshe, dan zai haska maka, zai taimaka maka gurin gane wani irin yare ne budurwarka take magana da shi a soyayya, me take bukata a soyayya. Fahimtar yaren soyayyar budurwarka ko kuma ke fahimtar yaren saurayinki a soyayya zai taimaka gurin kaucewa duk wani sabani da yin wasu ababuwan da basu zamo dole a soyayya ba. Dan wasu lokutan mukan bata lokaci mu riƙa yin wasu ababuwan da ba sa faranta ran waɗanda muke so, dan ba mu ɗau hanyar da ya dace ko kuma ya kamata mu bayyanar da soyayyar tamu a gare su ba. Wani masanin soyayya da ake kira Dr. Gary Chapman ya yi ƙoƙari gurin fitar da waɗansu yarurruka guda biyar da suka tattara duk wani abu da masoya suke bukata a soyayyarsu domin gujewa saɓani wanda bai kamata ba a tsakaninsu da kuma ɗorewar soyayyarsu cikin jin daɗi. So a cikin wayannan yaruka guda biyar zan ɗauki guda uku na yi bayani a kansu, duba da cewa sun fi tasiri a rayuwarmu da kuma yankinmu. Ba tare da tsawaitawa ba ko kuma ɓata muku lokaci, zan fara da yare na farko da ya kira quality time. Menene quality time? Quality time, masu ɗabi'ar quality time su ne waɗanda suke buƙatar lokaci, lokaci. Duk wani abu da zaka ba su nafila ne idan baka ba su lokacin ka ba. Ta yaya zaka gane cewa budurwarka ko saurayinki ya fi martaba lokaci ko kuma lokacinki shine priority number one a gare sa, ta yanda ba za ki je ki ɓata lokacinki akan wani abun da ba shine hakikanin abun da yake bukata daga gurin ki ba, ko kuma kai ka ɓata lokacinka a gurin ababuwan da ba su ne ababuwan da ita budurwarka take bukata daga gurin ka ba? Da farko ma, ta yaya zaka gane cewa budurwarka tana buƙatar lokacin ka? Zaka samu mace tana yawan yi maka korafi akan lokacin da kake bata, cewa baka bani lokacin ka, bana samun lokacin ka da sauransu. Me yasa baka kira na? Tambayoyi irin haka. Idan ka kira ta, yaushe zaka sake kira na? Idan ka je gidansu, idan ka ce zaka je gida, har zaka tafi, yaushe ma ka zo? Tana buƙatar kasancewarka a kusa da ita, saboda ita priority number one nata shine ka kasance a tare da ita, ba iya kai kaɗai ba. Wannan naturally na halitta. Su wayannan masu wannan ɗabi'ar ba sa son kasancewa su kaɗai a guri ɗaya, kawai suna son tarayya ne. So idan ka fahimci budurwarka tana buƙatar lokacinka, ka yi ƙoƙari ka bata wannan lokacin. Ta nan ne kaɗai zaka burge ta, amma duk wani abu da zaka bata za ta kalle sa ne a matsayin nafila, ba abin da ta nema a gurinka ba kenan. Zaka samu tana yawan yi maka flashing, tana yawan kiran, tana yawan ƙorafi, baka kira na, baka son duk wani abu da ba bata lokacinka bane. So zai kasance cewa tana kallon sa a matsayin kawai baka son ta ne. So don haka dole idan kana soyayya da masu irin wannan ɗabi'ar, sai ka tattara lokacinka ka ba su. Sannan suna buƙatar undivided attention, natsuwa kammalalliya. Baka magana da su kana latsar waya, kana danne dannen waya. Zaka ji tana cewa, "Da Allah ka ajiye wayar nan mu yi magana." So suna buƙatar ka saurare su da kunnen basira. Kawai dai ka kalle ta tana magana, ko da hankalinka ba a gurin ta yake ba, ya zama cewa dai ta sami lokacinka kamar yadda take bukata. So a wannan za ku samu daidaito a tsakanin kai da ita. Mutane na biyu da Dr. Gary ya kawo su ne masu son word of affirmation, masu son yabo, yabawa, jinjinawa, girmamawa, nuna cewa nasu yafi kowa. So irin wayannan masu wannan ɗabi'ar, masu wannan yaren, sun fi fahimtar ka faɗa musu kana son su ko ka yabe su. Ba dole sai ka zurfa tunani ba kuma gurin samar da kalmomin yabo ko kuma samar da kalaman soyayya. A'a, kalaman soyayya ko mun kankantar su za su faranta musu su ji daɗin su. Irin wayannan mutanen zaka fahimci budurwarka a wannan rukunin take ko kuma ba a wannan rukunin take ba ta hanyoyi kamar haka. Tana son duk wani abu da ta yi ka lura da ita ta yanda zaka yaba. Idan ta yi abu, za ta ce abun yayi daɗi. Duk abin da ta yi maka, za ta ce yayi kyau. Duk wani ƙoƙari za ta yi ne domin ka yaba ko domin ka gani. So za a riƙa giggiftawa a gabanka. Masu irin wannan ɗabi'ar zaka ga suna giggiftawa dan a gane su, a lura da su, a yabe su. So idan ka gano budurwarka tana son yabo, so sai ka riƙa yaba ma duk wani ƙoƙarinta. Kada ka taɓa kushe ta, dan ba sa son kushe, ba sa so ka kalle su ka ce wani abu da suka yi bai yi ba. Sai dai idan ma har bai yi ban, kuskure ne suka yi, ka samar da wata hanya ta salama mai taushi, irin ka faɗa maka isar mata da saƙon cewa wannan abun bai yi ba ko kuma wannan yayi, sai dai da kaza kika yi da zai fi. Ba sa son kushewa, amma dai ka kushe halittar su ko ka kushe wani ƙoƙari ko ka kushe wani abu da suka yi da hannayensu. Da kuma wata hanya da zaka iya gane su shine suna son ka faɗa musu kalaman soyayya. Duk sanda ka faɗa mata kalaman soyayya ko ka yabe ta, zaka samu fuskar ta ta cika da murmushi. Ba dole sai ka zurfafa tunani ba, kawai ka faɗa musu iya abin da ya zo a ranka na yabo, na ƙarfafa gwiwa, na dafawa, na azuzutawa. Kawai iya abin da suke bukata daga gare ka kenan. Yana daga cikin halayyar su kuma zaka ga suna da lokaci na su zauna su rubuta dogon sako don su tabbatar maka da cewa yanda ka ga na tura maka wannan saƙon, so kuma ina da irin wannan lokacin na ɓatawa don karanta naka amsar. So idan suka ɓata lokaci suka rubuta dogon saƙo suka tura maka kuma baka dawo da amsa ba, ko kuma ka dawo da gajeruwar amsa, hakan zai raunata su, ya ɓata ransu, su ji cewa kamar baka son su ko baka damu da su. So don haka suna buƙatar kawai ka riƙa cika page kai ma ka tura mata. Idan namiji ne saurayinki, ba kya buƙatar sai kin ɓata lokaci gurin samar da kalaman yabo. Kawai ki riƙa jinjina masa, ki riƙa gode masa. Ko magangantar abu da ya yi miki, kawai ki ce na gode, ki riƙa yi masa addu'a. Maza suna son wannan, so musamman ma waɗanda suka alaƙantu da irin wannan na yabo. Na gode sosai, Allah ya saka maka da alkhairi, ko kuma Allah ya kiyaye ka, Allah ya kare min kai da sauransu. Za ki ƙara azuzuta masa kai, ki tara masa ƙasa ya hau, ya ji cewa lallai kin fahimce sa. Yaren soyayya na uku da Dr. Gary ya kawo shine receiving gifts, karɓar kyauta, ma'ana masu son kyauta. Kada wani ya ce kwaɗayyu kenan, a'a, ba kwaɗayyu ba ne. Su wayannan naturally a halitta haka suke, suna son kyaututtuka. Dan suna kallon kyauta ne a matsayin wata shaida, wata alama ta cewa wane yana so na da gaske. Idan baka bata kyauta ba, kawai ita baka burge ta ba. Duk wani kalaman soyayya da zaka tura mata, duk wani lokacin ka da zaka bata, idan ba kyauta ka bata ba, so kamar kayi tsallake ne, ka je kana aikata nafila bayan baka yi farilla ba. Ta yaya zaka fahimci wayannan? Idan budurwarka ce tana da wannan ɗabi'ar, ta yaya zaka gane? Zan faɗa maka yadda zaka bambance tsakanin ita wannan da kuma kwaɗayayyiyar mace wacce iya abin hannunka take buƙata, ba wai ɗabi'ar ta ba ne son kyauta. Yanda zaka gane cewa yaren budurwarka shine son kyauta shine idan ka ga tana alkinta wasu kyaututtuka da wasu suka bata a baya, tana ajiye wannan kyautar, ko ma ta nuna maka ta ce wannan kyautar wane ya bani. So wannan zai tabbatar maka da cewa tana son kyauta, tunda har tana ajiye kyaututtukan da wa'insu suka bata don tunawa da su. Haka ma idan kai ma ka siya mata kyauta, ka bata kamar sarƙa, awarwaro, zobe, duk wani abu da za a iya ajiye shi ko a yi ado da shi, zaka samu tana yawan yin ado da shi. Sauran matan idan ka siya musu wani abu, zaka ga kawai sun cillar da shi can wani guri, ba lallai su tuna da shi ba. Amma zaka samu ita tana yawan yin ado da shi kuma kana yawan ganin ta da shi, bata wofantar da shi ba, ta alkinta shi, ta ajiye shi, ta muhimmantar da shi, saboda ita a ɗabi'a tana muhimmanta kyauta. Daga cikin alamar kuma da zaka gani ka gano cewa wannan ɗabi'ar ta ce son kyauta shine ba ta raina kyauta. Kyauta matuƙar dai a gurin wanda take so ne ta fito, so komai ƙanƙantar ta kawai zaka ga ta yi farin ciki, har kai ka riƙa mamaki, yar wannan kyautar ce ta saka ta farin ciki har ka zaka riƙa mamaki. So wannan yana daga cikin alamar da ake gane su, ba sa raina kyauta. Sannan al'adar mata suna yawan manta alkhairi. Duk wani ƙoƙarin ka da kai ka ba su wani abu, su za su iya manta. Amma wacce take da wannan ɗabi'ar za ta iya tunatar da kai kyauta ta farko ma da ka taɓa bata. Duk wasu kyaututtuka da ka taɓa bata a rayuwarta, so tana da record ɗinsu. Tana da wani kundin tarihi da take saka su. Za ma ta iya cewa ka siya mata kyauta. Wace kyauta za ka bani? Zan yi zagayowar shekarar haihuwa. Wannan ba kwaɗayi ba ne. Kawai dai tana muhimmanta kyauta ne. Kuma idan ka bata, idan ba abu ne wanda zai lalace ba, so za ta iya ajiye shi a matsayin tarihi. So kada ka ji budurwarka ta ce wace kyauta za ka bani ka ɗauka kwaɗayi ne. Eh, akwai wayanda su kwaɗayi ne, akwai wayanda kuma ba kwaɗayi ba ne. So kuma yanda za ka gane bambanci a tsakanin mace mai kwaɗayi da kuma mace mai irin wannan ɗabi'ar shine, mace mai kwaɗayi ita darajar abun take duba, wace kyauta za ka bata, tana duba darajar abun. Ita kuma wacce take da wannan ɗabi'ar, ita ba ruwanta da darajar abu. Matuƙar dai kai ne ka bata, kawai abun zai faranta ranta, za ta ji daɗi kuma za ta alkinta abun na tsawon lokacin da kai baka ma taɓa tsammanin za ta iya ajiye wannan abun ba a matsayin tarihi. So ba ta duba darajar abu. Sannan mai kwaɗayi idan baka bata kyauta ba, kawai so ka bata kuɗin kyautar, za ta iya cewa so ka bani kuɗi na siya. Ita kuma wannan kawai ko kuɗin ka bata ma za ta ce a'a, ita dai kyautar take. Kawai ka je ka siya mata kyauta. Ko ma menene ka siyo, kai tunda abun daga hannunka yake shine darajar abun, ba wai ka bata kuɗi ita ta siyo ba. Babu wata daraja idan ita ta siyo da kanta. Haka ma mace mai kwaɗayi ba ta ajiye kyauta. Duk wata kyauta da ka bata za ta kaɗar da ita ne kawai, za ta sayar. Amma su masu wannan ɗabi'ar, na faɗa maka tun daga farko, za ka samu cewa suna ajiye kyaututtukan wa'insu ma. Ba wai iya kyautar ka ba, wata kyauta ma da aka taɓa bata tsawon lokaci ta ajiye. So matuƙar dai kyauta ba lalacewa za ta yi ba, so za ta ajiye ta ne na tsawon lokaci. Ita kuma wannan kwaɗayayyar mace kawai kana bata, da ta gano cewa wannan kyautar tana da daraja, za ta yi ƙoƙari ta siyar da ita idan har ta siyarwa ce. Masu irin wannan ɗabi'ar suna son kyautar bazata. Ita kuma wannan bata damu da wani surprise ba. Ba ruwanta da wani wai surprise ko wani abu. Kwaɗayayyar mace za ta iya faɗa maka irin abun da take so ka siyar mata. Ita kuma wannan ba za ta iya faɗa maka. Duk abin da ka bata yayi. Amma ita kuma wannan za ta iya cewa a'a, ni ga irin zaɓin da nake so. Za ta iya faɗa maka wani abu mai darajar da take gani yanzu idan ta ɗaga za a samu masu siya. To sai ka fahimta da wacce ce kake soyayya, da wacce ce ba za ka yi soyayya ba. So waɗannan su ne halayen mace uku ko kuma yarurruka uku da za ka fahimci masoyinka da shi. Wanne rukuni kake kai ko kuma wanne rukuni budurwarka take, ta yadda Tsakanin kai da ita za a samu daidaito da fahimtar juna. Idan ka kasa fahimta wanne rukuni take, za ka iya haɗa guda ukun ka riƙa yi mata, ko kuma ka jarraba kowanne daga ciki, ka jarraba kowanne daga ciki. Idan aka samu cewa wannan ne, shikenan, sai ka mai da hankali a kansa. Idan wancan ne, sai ka mai da hankali a kansa. Idan wannan ne, ya danganta dai daga yanda ababuwan suka yi aiki a gare ka. Amma dai ina mai tabbatar maka, idan ka haɗa guda ukun, ka yi wannan, ka yi wannan, ka yi wannan, to a ƙarshe za ka fahimci wanne ne tafi jin daɗi, tafi martabawa, tafi girmamawa, kuma har tafi nuna godiyarta a kai. Ko kuma ke saurayinki, ke ma za ki yi masa wannan. Wannan shine a taƙaice, duk da na tsawaita. Na gode sosai, na kulima masoya.